Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yana daga cikin zaɓin Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mutum musulmi, sannan kuma cikin ni'imarsa ya sanya shi cikin wanda suke biyayya ga shirya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani alkhairi a ban ƙasa face sai da ya mana bayaninsa domin mu aikata shi. Kamar yadda babu wani sharri face sai da ya tsoratar da mu domin mu nisanci wannan sharri ɗin. Da haka ya sanya yake da kyawu ƙwarai da gaske mu ɗauki wasu hadisai nashi waɗanda suka yi umarni da ayyukan ɗa'a wanda ya kamata musulmi aikata su ko a yaushe, musamman a lokuta masu falala da daraja irin watan Ramadana da sauransu. A yau za mu buɗe nasihar mu da biyayya ga iyaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi kalmomi masu ban tsoro ƙwarai da gaske game da mutumin da ke saba ma iyayensa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya turmutsa hancinsa, Allah ya turmutsa hancinsa, Allah ya turmutsa hancinsa. Sahabbai hankalinsu ya tashi suka ce wannan wane ne shi ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana buɗan baki sai ce shine mutumin da ya rayu tare da iyayen shi, da mahaifiyarsa da mahaifinsa, ya rayu tare da su ko ya rayu da ɗaya daga cikinsu, amma kuma bai yi aikin da zai shiga aljanna ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisi a cikin Sahihu Muslim, wanda hadisi ne mai ban tsoro ƙwarai da gaske. Yan uwana masu albarka, kun sani haƙƙin iyaye abu ne mai girma a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisi, tuni Allah subhanahu wa ta'ala shi ma ya nuna rashin jin daɗinsa ga wanda ke saba ma iyaye, domin ya faɗa cikin Suratul Isra ya ce Ubangijinka ya zartas cewa kada a bauta ma kowa face shi. Wannan zartaccen hukunci ne daga gare shi. Kara da ya ma iyaye sai sa su a na biyu waɗanda haƙƙinsa ya biyo bayan nashi, bayan nasa da na manzansa kenan. Sai ya ce dangane da iyaye kuma ka kyautata musu. Idan ɗaya daga cikinku ya rayu har zuwa lokacin da suka kai nasu tsawon shekaru, suka kai shekarun tsufa, ya zama na cewa dukansu biyun suna nan ko ɗayansu ya tsufa, to Allah ta'ala ya ce ma'ana za ka fara ganin rauni na hankali yana zuwa musu, mantuwa zai fara shigowa, daga bisani kaga rayuwarsa ta koma kamar ta ƙananan yara. Kuma kar ka manta, daga cikin wanda ya mai da rayuwarsa haka, kai ɗin nan kana ciki. Ɗawainiyan ya za ka rayu, nemo abin da za ka ci ka rayu, har kuma da damuwan menene makomar rayuwanka bayan ka girma, yana daga cikin abin da ke sa iyaye a cikin wannan yanayi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ko da ka gansu sun shiga wannan yanayi na rauni, kar ka gaya musu mafi ƙanƙantan magana wanda asalin zai nuna ƙasƙanci a gare su. Sannan Allah ta'ala ya ce idan magana ta shiga tsakaninku da su, ka gaya musu magana mai karamci, kada ka gaya musu magana da ke nuna tozarci ko rashin girmamawa. Allah subhanahu wa ta'ala bai ƙyale mu ba har sai da ya nuna mana daga cikin haƙoƙin iyaye akwai yi musu addu'a, sawa'un suna raye ko bayan mutuwansu, domin ya ce ka shimfiɗa musu fuka-fukan jin ƙai a nan gidan duniya. Idan suna raye, kai duk abin da za su ce Alasan barka, kai duk abin da za a ganka a yi alfahari da iyayenka. Wannan yana daga cikin abin da Allah yake ƙauna a cikin rayuwarmu. Sannan Allah ta'ala ya nuna mana hakanan idan mai faruwa ta faru, ma'ana sun rasu sun bar duniya, to tsuguna fa bata ƙare ba, sai ka rinƙa yi musu addu'a, ka rinƙa faɗin ayyuka na alkhairi, kana roƙon Allah ta'ala kamar yadda Alƙur'ani ya koyar, ka ce rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ubangiji kai musu rahama, ka ji kansu kamar yadda suka ji kaina ina ƙarami. Yana daga cikin haƙƙi na iyaye har wa yau shine asalin wato sadar da zumunci da wanda suke zumunci da shi ba tare da yankewa ba. Idan suna da wani mutum ko da ba ɗan uwanka ba ne na jini, wanda suke girmama shi suke kyautata mishi, daga cikin alaman biyayya gare su da ƙaunansu shine aga kana girmama wannan mutumin, kai ma kana kyautata mishi. Idan aka samu kishiyan haka, wannan shine abin da ake ce ma saɓa ma iyaye da rashin nagarta. Mutane da yawa a tarihi musulunci ya nuna sun ci nasara ta sanadiyar biyayyarsu ga iyaye, har aka wayi gari Allah na amsa addu'ansu ba tare da shamaki ba. Cikinsu akwai wani magabaci da ake kira Uwaisul Qarni. Wannan tagomashi da Allah ke yi ga wanda ya ma iyaye biyayya ba ta ƙare ba a wancan lokaci kaɗai. Shiga cikin masu mai iyayenka biyayya, za ka ga haske a rayuwa duniya da lahira. Dan uwanku Umar Shehu Zaria nake cewa mu haɗa shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.